This one uses plug. Very dangerous. It can remove your head completely. Yes, plug.
And is using AK-47 ammunition.
Just like AK-47, it even looks like that.
It looks like. Now is using AK-47, right?
Ga wanda suka kera namu.
And it's working. Look at what is this. It's a revolver.
Akwai abubuwa da yawa waɗanda suka faru wanda mun rasa mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da shinyar Dutsen Ma, wato ACP Aminu Umar, da wasu mutum huɗu wanda suka rasu a wajen gwagwarmaya da waɗannan ɓata gari. Akwai nasarori da yawa wanda a wannan command ya samu a cikin wannan shekara ta 2022. Kaɗan daga cikinsu shine an kama masu laifi guda 1,102 a cikin cases guda 705 waɗanda aka yi reporting a cikin wannan shekara. Kuma daga ciki 989 cikin waɗannan suspect ɗin duka an kai su kotu, sauran kuma ana bincike. Masu fashi da makami an kama guda 177 a cikin wannan shekarar. A cikinsu guda 169 an kai su kotu, guda 8 ana bincike a kansu. Kidnappers an kama guda 241, guda 239 daga cikinsu an kai su kotu, guda 16 muna nan muna bincike a kansu. Da zarar an gama bincike su ma za a kai su kotu. 'Yan fashi da makami da waɗannan bandits ɗin waɗanda muka yi nasara a kansu sun kai su guda 54 wanda an riga an raka su. A cikin wannan gwagwarmayar mun rasa 'yan sanda guda 5. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Dabbobi, mun samu dabbobi da yawa, da kan shanu zuwa kan tumaki da awaki. Mun samu jimla guda 1,092 da aka samu a cikin wannan shekara aka karɓa hannun 'yan ta'adda. Sannan akwai cases na fyaɗe da sauransu wanda duka yawanci an riga an kai su kotu. Sannan akwai makamai waɗanda muka kama guda AK-47 guda 14. An samu locally made fabricated irin na wanda suke na local abu nan an samu guda 2. Sannan akwai 19 irin local made guns nan guda 19 wanda su ma suna amfani da su suna yin ta'addanci. Sannan an samu harsashai sama da guda 81 wanda suke ana amfani da su ne wajen sarrafa AK-47 rifle. Daga ƙarshe ina godiya da sauran jami'an tsaro da mutanen gari waɗanda suke taimakawa da vigilante da kuma ku 'yan jarida waɗanda wannan gwagwarmayar muke ta yi tare da ku.